Misbah, Episode 47, Episode na 47. Ta ci gaba da cewa, ka sani ina son ka, ina ganin ƙimarka da darajarka, kuma ina bin ka, ina maka biyayya, ina gudun zuciya ko wani tashin hankali da zai shiga tsakaninmu. Zaman lafiya da faranta maka rai shine na fi so da ƙauna fiye da komai. Ina fatan Allah ya bani aljanna ta hanyar aurena. Sai dai ka sani cewa duk mutumin da ya min ƙarya, ya yaudare ni, ya karya alkawarin da ya yi min, ya ci amanar yardar da ke tsakanina da shi, to ba na sake ganin daraja da kima da mutuncin wannan mutumin kowaye shi. Ni kuwa ba na iya zama da mutumin da ba na ganin girmansa da ƙimarsa. Don haka idan haka ta kasance tsakanina da kai, ban san wane irin zama za mu yi ba. Na san ni mareniya ce, amma ba zan zauna inda za a dinga nuna min ƙasƙanci da nuna min cewa ba ni da kowa ba. Ba zan iya wannan rayuwar ba, ko da ba ni da kowa, ba ni da inda zan nufa, ba ni da wata gata, ba ni da uwa ko uba ko dangi ko ‘yan uwa da zan nufa. Kana ganin kamar ba ni da yadda zan yi, ba ni da zaɓi sai zama da kai don saboda ba ni da gata? To ina so ka sani Allah ne gatana, kuma duniyarsa da yawa. Muddin ina raye ba zan rasa wurin shiga ba. Kar ka ɗauka zan zauna da kai kuna nuna min ƙasƙanci. Ko da ba ni da kowa, ina da Allah, kuma ina da mutunci. Wannan kuwa ba mai raba ni da su sai Allahn da ya bani su. Kai da Farida ba ku isa ku cutar da ni ta wannan hanyar ba. Idan har jarabawa Allah ya min da kai a rayuwa, insha Allahu zan yi ƙoƙarin cin wannan jarabawar. Ka sa ido ka gani, ka yi duk abin da kake so da duk abin da ka ga dama. Ba zan hana ka ba, ba za mu sake jayayya ko musu da kai ba, balle ka ce ina hana ‘ya'yan yayanka da matarsa zuwa gidanka. Wace ce ni? Na isa, ai kun fi kusa da yayanka da Farida kanta, hakan nan ita ‘yar gata ce a gidanku da zuriyarku. Ba zan sake cewa komai ba, ba zan sake shiga magana ka ko rayuwarka ba, sai dai zan ɗauki iya abin da zuciyata da raina za su iya ne, ba zan iya ɗaukar abin da ya fi ƙarfina ba, ba zan bari har a zo ranar da za ka buɗi baki ka yi min gori ba. Saboda halayyarka da aikinka sun fara nuna min hankalinka da tunaninka da zuciyarka sun yi wani wurin kafin bakinka ya furta haka. Ka san raunina, ka san yadda za ka karya ni, to ba zan bari haka ta faru da ni ba. Na ga rayuwa, na ga halayyar mutane da jama'a da yawa kuma na karance su, ba abin da zai sake bani tsoro ko firgita ni ko ya ban mamaki. Rauni ɗaya nake da shi, sai dai shi ma ba zan bari ya ruguza ni ba. Ka sani ba zan taɓa bari ka ruguza ni ba. Dini, duk abin da zai ruguza ni zan yi saurin karkaɗe shi da yakice shi daga gare ni. Tana gama faɗi ba ta saurare shi ba, ta yi tafiyar ta ciki. Wani irin baƙin ciki da ɓacin rai ya ji a zuciya wanda bai taɓa jin irinsa ba. Wai Bahijja ce ta rufe ido tana faɗa masa waɗannan maganganu? Ta yi masa mummunar fahimta. Macen da yake ganin ta fi shi sanin kansa da kansa. Gaba ɗaya ya ji gidan ya masa duhu, ba shi da sha'awar zama a gidan ma. Bahijja ta karya masa zuciya da maganganunta. Dama tunaninta a kaina kenan? Haka ta ɗauke ni? Haka take kallo na? Ya ji ba shi da sauran abin da zai iya faɗa mata, don haka ya sa kai ya fice a gidan. To hakan nan ɓangaren Bahijja ta ji zuciyarta ta taurare, ba ta da sha'awar sake ganin Dini ko zama da shi, saboda ta gani a zahiri manufarsa da abin da yake son yi. Ta kuma gane dama can Dini ƙarya ya mata da yaudara. Dama dama ce bai samu ba na auren Farida, yanzu ko ya samu damar, shi ne zai zo mata da wasu maganganu. To gara ta yi wa kanta gata ta yakice shi a ranta, wanda a yanzu ma take jin ya fita a ranta saboda cin amana da ya mata. Don haka tafiyar da ya ma bai dame ta ba, kuma hakan ya ƙara tabbatar mata da abin da take faɗi. To Dini kuwa gidan gonarsa ya tare, baya zuwa ko'ina, ya ma kashe wayarsa saboda baya son saurin damuwa da ɓacin rai. Maganganun Bahijja ke yawo a kansa suna ƙona masa zuciya.
Wai Bahijjarsa da ya sani ce kuwa ta yi masa irin wannan mummunar fahimta, ta rufe ido tana gaya masa maganganu da duk suka zo bakinta? Shin ko harka da marasa lafiya masu damuwa da matsalar ƙwaƙwalwa da take yi ne ya sa ita ma ya soma shafar hankalinta da tunaninta? Haka abin nan ya dinga ƙona masa zuciya, amma duk ɓacin ransa ya kasa cire ta a zuciyarsa. Tunanin wani hali take ciki, musamman da wannan tunanin a ranta da zuciyarta, tabbas ya san tana cikin ƙunci da ɓacin rai. Bahijja, ban ci amanarki ba, muradina in faranta miki, in sanya ki farin ciki, in ganki cikin walwala. Me yasa kika bari tunaninki ya janyo mana ruɗani cikin rayuwa? Ina son ki, ina ƙaunarki, ina ganin ƙimarki da darajarki fiye da komai. Ban maki ƙarya ba, ban ci amanarki ba, haka ban karya alƙawari ba. Zamanki cikin ƙunci da tashin hankali da rashin fahimta yana ɗaga min hankali. Bahijja, ba wanda ya isa ya wulaƙanta ki ko ya miki gori, ke ba abar wulaƙantawa ba ce, ke abar so da ƙauna ce. Halinki da zuciyarki masu kyau ne, to me yasa tunaninki da hangenki suka wargaza mana rayuwar farin cikinmu? A halin yanzu yana da kyau mu ba wa juna lokaci saboda muna da buƙatar haka, amma insha Allahu zan fahimtar da ke ba haka ba ne. Matsayinki da darajarki a zuciyata da rayuwata ba ƙarami ba ne. Bayan iyayena, Bahijja, sai ki, ba ni da na biyunki. To haka ya kasance cikin kewata da tunanin halin take ciki, ga ɓacin ran saɓani da rashin fahimta da ya shiga ƙwaƙwalwarta. To, marubuciyar ke cewa maza, ina so in ja hankalinku a nan. Mace wata halitta ce mai rauni, duk hankalinta, duk tunaninta, duk shekarunta, wani lokaci sai ta kwaɓa maka wata wautar, ko da kuwa mahaifanmu ne mata. Wani lokaci ita mace tunaninta yana taƙaita ne a halin da take ciki, musamman in tana cikin ɓacin rai da fushi. Shi yasa ake cewa ba a biye wa mata. To ba kullum ne ba ba a biye musu, sai in ka fahimci suna cikin wani hali da ke gusar da tunaninsu na daidai ko akasin haka. Kamar misali, wata mace in tana jinin al'ada, to hakan nan ba dalili ma sai kaga tana ɓacin rai, tana cikin fushi, ta ji ranta ba daɗi ko kaɗan. A lokacin to ba a biye mata. Ko kuma mace mai ciki, ita ma wannan sai a hankali. Dama ita jira take a taɓa ta, kamar kububuwa, yanzu yanzu ta ji haushi ta ƙufula, abu ƙanƙani za ka yi mata ta hau fushi da faɗa. Shi yasa mu'amalar da ake yi wa mace lokacin da ba ta da ciki daban take da wanda lokacin da take da ciki, saboda komai ƙanƙancin ɓacin rai zai shafi abin da ke cikinta. Duk yanayin da take ciki, haka yanayin da yaron cikinta zai kasance. Don haka maza a kula, sai an dinga haƙuri da mata in suna cikin wannan yanayi. Wata kuwa tunaninta na tafiya ne a cikin halin da take, ko wani zargi, ko wani tunani da hange da take, sai ka ga duk abin da zuciyarta da tunaninta ya raya mata shi za ta yi, kuma duk abin da ya zo bakinta za ta faɗi. Don haka yana da kyau kar ka yi saurin ɗaukar hukunci ko hukunta ta a kan abin da ta yi ko take a ire-iren wannan yanayin. Ban ce ko yaushe ba, amma ka zama mai lura da halin matarka da yanayinta. A duk lokacin da aka samu canji, to sai ka yi bincike ko ka auna hankalinta da tunaninta da kuma dalilin da ya kawo wannan canji, kamar yadda ita ma macen za ta zauna ta karanci halin mijin. Don jin daɗin zama da juna da samun maslaha sai an daure, ya zamana ana kau da kai. Wataran wani kaga ya auri mata bila adadin har ana masa suna auri saki, kuma ba wani halin banza gare shi ba, jin daɗin zaman ne ya gagara, wanda yake nema bai samu ba. To in ka biye haka kuwa ba za ka taɓa zama da mace ba, ka dinga auri saki kenan. Soyayya da aure aiki ake musu, a dasa ta har ta girma, da mata da mijin duk aiki za su yi masa.
In kin masa gaye, kin kyautata masa, kin tsaftace kanki da gidanki tare da biyayya a gare shi, a nan kin yi aikin aure. Haka idan ka kyautata mata, ka ji ƙanta, ka tausaya mata, ka yi mata adalci, to a nan ka yi aikin aure. Sai ku ga an samu zama mai daɗi tare da fahimta. Allah ya sa mu dace, amin.